أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin, Talata ne? To muje. Now, yau ranar Talata, 9 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratun Nisa. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 77, a kuma ƙarshen aya ta 6, faɗansa maɗaukakin sarki: wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Wanda a yau bisa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 78 a kuma doron aya ta 7: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa insha Allah. Allah rahma na lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inam.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Kuma. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين وارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Saboda haka Kuma.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Allah ibada lada.
‘Yan uwa, idan ba manta ba, muna tattauna batutuwa na raunana waɗanda dama tun da Allah ya yi su, ya yi su da rauni. Su ne waɗanda suke mata da yara ƙanana da kuma marayu waɗanda suka rasa iyayensu a lokaci na ƙuruciya. Yaya za a kare ma kowa haƙƙinsa? Yaya kowa zai iya karɓar rabon da Allah ta'ala ya raba idan ƙa masa? Mun dai ji yadda Allah ta'ala ya ɗora nauyin kula da dukiyoyin magada a hannun wasu na musamman, ya kuma shimfiɗa masu dokoki na musamman cewa idan an baka dukiyar maraya ajiya, baka da halin yadda za ka yi, to an lamunce ma, an amince ma, an yarje ma ka ci daga cikin wannan dukiyar da kake ƙoƙarin juyawa kake kula da ita gwargwadon yadda shari'a ta tanadar. Idan kuwa kana da hali, ka fi ƙarfin abin da aka bama wannan marayan, Allah ta'ala ce to ka kame ko sisin kwabo na marayan nan ba a buƙatar ka taɓa. Kuma kafin ku ba su, Allah ce sai kun jaraba su, kun gane cewa sun samu nutsuwa, kuma sannan sun kai sunnul bulo. Idan aka fahimci nutsuwa da kuma balaga tare da su, to a ba su dukiyoyinsu. Amma gabanin damƙa masu dukiyar ana buƙatar a kafa shaidu, don ita shaida wajibi ne, Allah ta'ala na buƙatar a kafa shaida, shi yasa ya ce a yi. Amma duk yadda shaidu za su zo su ba da shaida, Allah ta'ala ya ce Allah shi ne zai iya bin diddikin duk abin da aka yi. To yaya ake yi da dukiyar gado idan an mutu an bar ma magada? Wasu ne ke kwashewa banda wasu? Mana maza kawai suka keɓanta da dukiyar gado banda mata, ko mata ma suna ciki? Sai Allah ta'ala ya ce mana lirrijali nasib, maza suna da yankin kaso na musamman, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga cikin abin da uwa da uba suka mutu suka bari, haka abin da makusanta dangi yan uwa suka mutu suka bari, to maza na da haƙi. Walin nisa, su ma mata nasibun suna da yankin kaso, mimma tarakal walidan, na daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabun, ko kuma dangin su ko makusanta. Kuma shi wannan abun Allah ya ce wajibi ne a baiwa kowa haƙinsa, mimma qalla minhu aw kathur, komai ƙarancin dukiyar kuma komai yawanta. Kar a ce abin yayi karanci saboda kasuwa ne su haƙura aban masuwa ne. A'a, mimma qalla minhu aw kathura, komai ƙarancin dukiyar in ya ce bai yafe ba dole a bashi, ba za a ce kuma ya rashin mutunci ba, haƙƙinsa ne, kasansa ne, Allah ne ya tsaga i bashi. Sannan komai tarin dukiya za a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Allah ce nasiban mafruda, wannan kaso ne abin rabawa, Allah ne ifarlanta ya raba kayansa, ya ce wane gana shi, wane gana shi, wane gana shi. Zaman lafiya kuma shine a damƙawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Sai Allah ta'ala ya kalli masu rabon gado waɗanda aka damƙa nauyin raba abin da mamaci ya bari a hannunsu. Ga mamata ko kuma magada sun haɗu sun taru, za a raba musu gado, sai kuma aka samu akwai ‘yan uwa makusanta, akwai marayu, akwai miskinai waɗanda da suna ƙarƙashin kulawar Alhaji, yau da kullum sukan zo wajen Alhaji ya ba su abin da ya sauka, to yau Alhaji ba shiga kuma dukiyarsa za a kasa. Sun halarto, yaya za a yi? Allah ce wa idza hadara alqisma, idan suka halarci wajen wannan rabon, suwa ne suka halarci wajen? Allah ce ulul qurba, ma'abota kusaci, ma'abota kusaci, ‘yan uwansa na jini waɗanda ba su da haƙi a cikin dukiyar da ya mutu ya bari, gashi sun ji za a raba dukiyar ko za a raba gadon ɗan uwansu, sai suka halarci wajen. Waliyatama, marayu waɗanda iyayensu suka ba su suna ƙanƙanana, ba su da abin da za su riƙe kansu, kuma iyayen ba su ban masu komai ba, suka ji za a raba dukiyar Alhaji wani in sun zo wajen. Wal masakinu, Miskinai mabukata waɗanda dama sun saba suna kai koma ƙofa gidan alhaji don samun nasu kaso, yau kuma babu Alhaji sai dukiyarsa, gashi za a kasafta. Idan su ma sun samu labari sun halarto wajen, ba wai katin gayyata za a tura musu ba, makula ba za a aika musu da katin gayya ba ne cewa ku zo za a raba gadon wane. A'a, idan Allah ya sa sun samu labari sun zo akan idan su kuma za a yi, Allah ce to akwai ladar ganin ido. Farzuquhum min, kuma su wani abu daga cikin wannan dukiyar ta gado gabanin rabawa, a ɗan tsakuri, a ɗan ɓintini, a ɗan ciri, a ɗan fizgi, a ɗan ebi wani abu daga cikin ita wannan dukiyar a raba ma waɗannan jinsi ko ɓangarori guda uku: zawul qurba, al-yatama, al-masakin. Allah ta'ala ce a ɗan ɓintina musu wani abu na ita wannan dukiyar. Sannan wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku ga musu magana wacce ta dace, magana kyakkyawa, magana mai kyawu. Kun dai ga wannan dukiyar mu ma ba tamu bace, ga bayan Allah da ke da ita, kuma kun san haƙƙin su ne. Amma daga cikin abin da Allah ya ce maku ko a maku shine idan kun zo kuna da ɗan kaza, ɗan hasafin da aka ce a maku, to ga wannan ku yi haƙuri, wannan dukiya ga masu ita, ga kuma yadda Allah ya ce a yi. Saboda haka fata ku yi fatan Allah ya sa Alaji ya huta, su kuma waɗanda Allah ya sa su ci gaje wannan dukiya da aka bar musu. Ku faɗa musu magana, magana wacce take mai kyawu, magana wacce take sananniya. Sai Allah ta'ala ya kalli waɗanda suka zo rabon gadon nan ko waɗanda ke da alhakin raba gado, Allah ya ce kar su yi zalunci. Lokacin da ka zo za ka raba gado, ɗan uwa, ka ji a jikinka cewa ɗanka ne ka mutu ka bari za a raba masa gado, ko kuma ‘ya'yan da ka mutu ka bari ne suna ƙanƙana na ka bar masu dukiya, wasu suka zo raban gadon su, za ka so a tauye masu haƙƙi? Za ka so a zalunce su? Idan ba za ka so a zalunci ‘ya'yanka ba, kar ka zalunci ‘ya'yan wani. Idan ba ka so a tauye ma ‘ya'yanka haƙƙinsu, kar ka tauye haƙƙin ‘ya'yan wani. Idan ba ka so dukkanin abin da ba ka so amma naka, karkawa na wani. Allah ce wal yakhsha, su ji tsoro, su ji tsoron yin zalunci. Su waye? Allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, waɗanda za su raba gadan nan su ji tsoron da dai alal misal a ce su ne suka bar zurriya raunana a bayansu, khafu alaihim, za su ji tsoron wani dan ne masu haƙinsu. To tunda ko za su ji tsoron wani dan ne ma 'ya'yansu haƙinsu, to su ma su ji tsoron danne haƙin 'ya'yan wasu. Allah ce falyattaqullah, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana, magana wacce ta dace da shari'a, ba magana da ta saba ma shari'a ba. Sannan duk wanda ya gwada cewa shi isasshe ne, ya isa, ba wanda ya isa ya hana shi, ya danne dukiyar maraya ya cinye. Allah ta'ala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya akan zalunci. Wani zai ce ai ba ci ne ba, gida na zauna, to babun ci ne shi ma, ai ban ci ba, riga na sanya, duk tana ciki. An yi ta'abiri da ci ne saboda shi ya fi rinjaye, shi ya fi galibi. Zai yi wahala mutum ya samu kuɗi ya batar da kuɗin duka bai kai wani abu a bakin shi ba. Sai ake amfani aka magana da ba ci, amma dukkanin wani abu da aka yi da dukiyar maraya ba bisa ka'ida ba, wannan sunansa cin dukiyar maraya bisa zalunci, kuma Allah ta'ala zai bincike a kai. Allah ce masu cin dukiyar maraya bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, abun sani kawai wuta ce suke cimma cikunan su, kuma komai daren dadewa wa sayaslawna sa'ira, da sanu za su shiga tare da ƙonuwa da wutar sa'ira. Allah ka mana tsari. Kaga wannan ayar da ‘yar uwarta da muka baro baya su ne ayoyi guda biyu da suka yi bayanin laifuka ƙwara biyu waɗanda duk mai yin su kai tsaye wuta yake ci. Cin dukiyar maraya, duk mai cin dukiyar maraya kai tsaye yana cin wuta ne. Malamin da ya danne gaskiya, ya siyar da gaskiya don wani abin duniya kalilan, duk abin da za a bashi ya ci ma cikinsa, Allah ya ce yana cin wuta ne. Allah ka mana tsare. To ayar da ce bayanin cewa idan an zo rabon gado, makusanta sun zo, ‘yan uwa kenan, miskinai da marayu sun zo, a ba su wani abu daga cikin dukiyar. Sai wasu malaman suka ce ita wannan ayar an share ta, wai ba ta aiki, wai fa ayar tana nan daren.
Ayar tana aiki har gobe, sai dai idan kai ka ƙi. Ayar tana nan dar, tana nan, Allah ne ya faɗa cewa a yin, sai dai min idan mutum bai yi ba, to kuma wannan ya rage nashi tsakanin shi da Allah. Adadin menene za a ɗauka a bayar, wannan kuma an ban masu hankali su auna. Kowa gyara ya sani, kuma kowa ɓata ya sani. Saboda haka wannan shari'a ce, haka Allah shar'anta. Idan an zo rabon gado, ba ushiri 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 ake cewa ko menene ushira wanda ake cire wai babban da, kowa ya babban dan oho, wai mai rabo shine babban da, wa a kwashe wani kaso mai tsoka a bashi, wannan sai ka amaye da shi ranar gobe kiyama. Wallahi duk mai rabon gadon da ya yanka ma kansa wani kaso na musamman a cikin dukiyar magada, ya ware wannan abun ya ɗauka ya amfani da shi, ranar gobe kiyama sai yayi aman wuta, wuta yake ci, wuta ce, wutar balbal. Ka sani wannan, ka sani, ka san da ni, ka san da sani, Allah bai yanka maka wani tsari ba. Kai mai kaso baka da wani rubuta aka ka raba dan Allah. Eh, ka raba dan Allah. In zaka iya rabawa dan Allah ka raba, in baka iya rabawa kuma gefe wasu za su raba dan Allah. Illa iyaka idan Allah ta'ala ya sa kai din kana daga cikin masakin da ya kamata dan yan ma wani abu, to kaga sai a yan maka wani abu, kai ma sai ka shiga cikin wancan layi, wai za hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Kila dama kai dan uwan alaji ne, ko kuma a'a kai ma dama mabukaci ne, ba zai za ka sa ka layin marayu ba, ai gode gode da kai, ka gane ai. To amma saboda Allah yanzu ana ɗibar ushirin a ushira ko ba a cira? Ana cira, wai a ciri wai wani abu shi ushira. Allah ya sawaka, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su tuba su bari, Allah ya sa su gane haƙƙin su su tsaya daidai haƙƙin, Allah ya sa su gane haƙƙin da ba nasu ba su mayar ma masu haƙƙi haƙƙin su. Sai Allah ya ce mene game da rabon gadon Allah rahma?
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Na'am. Na'am.
وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Na'am.
فإن لم يكن له ولد ووارثه أبواه فلأمه السدس. فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Na'am.
فريضة من الله.
Gaskiya ne.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya kyakkyawan sakamako. Kaji rabo daga masu rabo. Allah subhanahu wataala shine ya raba da kansa, yace a ba wani kaza, a ba wance kaza, a ba su wani kaza, su wani a ba su kaza, su wani kar a ba su. Kuma duk wanda ya ba wanda Allah ya ce kar a bashi, sai ya biya ranar gobe kiyama. Kuma duk wanda ya ɗauki kaso sama da yadda aka kasa aka bashi, zai biya ranar gobe kiyama. Mu ji abin da ya shafi gado. Za mu bi ayoyin kafin mu zo mu aikata su a aikace, duk da dai ba kuɗin a ƙasa ko? Eh, duk da dai ba kuɗin a ƙasa, amma dai insha Allah za mu jaraba aikatawa a aikace. Bayan mun ji karatun ayoyin ƙwara biyu, ayoyin da suka yi bayani kan rabon gado a duk Ƙur'ani kwata ayoyi uku ne. Wannan ayar ta 11, sai aya ta 12, sai aya ta ƙarshe ya staftu naka qulillahu yuftikum fil kalala. Waɗannan ayoyi ƙwara uku su ne ayoyin da suka yi magana kan rabon gado. To bari mu ji ɗaya bayan ɗaya. Idan arama ya gama da wannan, zai je mana can ya ɗauko waccan ta ƙarshen don mu haɗa ta mu tada saiti insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ce yusikumullahu fi auladikum. Allah na ba ku umarni yadda Za a kula da tsare haƙƙin gado a cikin lamarin 'ya'yanku. Idan an zo rabon gado, Allah ya ce lizzakar mithlu hawil unsayin, ɗa namiji yana da kaso biyun 'ya mace. Mana idan miliyan 3 ce aka bari, to lallai wajibi ne shi ɗa za a ba shi miliyan 2, namiji kenan, ita kuma macen za a ba ta miliyan 1. Wannan shine daidai abin da Allah ta'ala ya ce a bayar. Lizzakari mithlu hazzil unsayin, namiji ɗaya yana da kasan 'yan mata guda biyu. Allah ta'ala ya ce fa in kunna nisa'an, idan kuwa waɗanda aka mutu aka bari ɗin mata ne zalla, fauƙas na taini, tun daga biyu har abin da ya sama. Ka kula yi, tun daga nawa? Biyu har illa ma sha Allahu. Falahunna thulutha ma taraka, to suna da biyun bisa ukun abin da ubansu ya mutu ya bari. Biyun bisa uku, 1 over 3 kenan. Mun kula, 1 over 3, biyun bisa uku za a kasa a ba su. Wa in kanat wahidatan, to idan ɗaya ce fa, ita ɗaya tallin tal, yaya za Allah ce falaha an-nisfu, tana da rabi. Kaga idan ɗa namiji ne fa zai kwashe duka ne. Allah sa mun gane. Wali abawaihi, uwa da uba, kowanne ɗaya daga ciki, li kulli wahidin minhum, mu kula, wali abawaihi, uwa da uban mamaci, li kulli wahidin, kowanne ɗaya minhuma cikin uwa da uba, kowanne ɗaya yana da asudusu, ɗayan bisa shida. Ka kula, uba na da nawa? Ɗayan bisa shida. Uwa tana da nawa? Ɗayan bisa shida. Ba ɗayan bisa shida za a ba su su biyu su raba ba. Allah sa mun gane. Uwa da uba a ce ai kuna da su sai a ɗauki ɗayan bisa shida a ba su, a ce su su raba. A'a, kowa daga cikin su ɗayan bisa shida. Idan miliyan 6 ce, kowa miliyan 1 ɗaya za a ba shi. Ba miliyan 1 za a ba su su raba ba. Wali abawaihi, mu kula da kalmar wali abawaihi, uwa da ubansa, iyayensa guda biyu da ya mutu ya bari, li kulli wahidin minhuma, kowanne ɗaya daga cikin su yana da as-sudusu, ɗayan bisa shida, mimma taraka, na abin nan da mamaci ko ɗansu ya mutu ya bari. Za a ba su ɗayan bisa shida ne in kana lahu waladun, idan yana da ɗa ko ɗan ɗa. Ka gane ai, yana da ɗa ko ɗan ɗa ko ɗan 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 ɗa, ai sunansa me? Ɗa ne. Yana da ɗa ko ɗan ɗa. Mukula, yana da ɗa ko mai ɗan da ɗa ya haifa. Illa ma sha Allahu, in sun kai su 1000 ba na 999, sai na dubun ne ya rage, shi zai zo ya kwashe. Abin da za a yi kenan. Allah ya ce fa in lam yakul lahu walad, idan ba shi da ɗafa, shi haka kawai yake, to ya za a yi? Wa warithahu abawahu, iyayen nasa guda biyu su za su gaje, uwa da uba sai su hau dukiyar su yi kwance a kanta. To ya za a yi kasan? Allah ce fali ummihi as-thuluthu, mahaifiyarsa tana da ɗayan bisa uku. Mun riƙe kasan mahaifiya. Idan babu yaya, menene kasan mahaifiya? Ɗayan bisa mene? Ɗayan bisa uku. Idan babu ɗa, idan babu ɗa nake magana, idan babu ɗa ɗayan bisa nawa? Bisa uku. Idan da ɗafa, ɗayan bisa shida. To mu riƙe wannan kasan na mahaifiya, ɗayan bisa uku idan babu ɗa. Ɗan uwan da aka haɗa uwa da shi, idan babu uwar, ka gane ai, babu uban, babu ɗa a ƙasa, shi ma yana da me? Yana da abin da uwarsa za ta ɗauka, ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa shida. A ba ɗayan bisa shida, ɗayan bisa uku, kasan uwar ne. Kuma akwai inda zai ɗauki kuma ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa shida. To idan uwa ta ɗau ɗayan bisa uku, sura nawa? Sura biyu. Biyun nawaye?
Na mai gida ne, shikenan sai ya jaye kayansa yayi gaba. Kaga lizzakari mislu hazil unsayni kenan. Fa in kana lahu ikhwa, idan shi wannan mamacin da ya mutu ba shi da 'ya'ya, amma da uwa da uba ga kuma 'yan uwa tun daga biyu illa ma sha Allahu, tun daga nawa? Biyu zuwa illa ma sha Allahu. To yaya za a yi? Fali ummihi as-sudusu, mahaifiyar tana da ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa shida. Su 'ya'yan suna da me? Ba su da uban komai. Ka gane ai, kawai sun haramta ma uwarsu ne, sun kare ta daga cin ɗayan bisa uku, sun mai da ita can ƙolin ƙoli ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa shida, don uba ya ɗan ƙara samun gwaɓi da ɗan yadda zai kula da 'ya'yansa. Ka gane ai, su sun ɓata ruwa ne kawai ba don su sha ba. Sun ma uwarsu kancal, sun hana ta cin ɗayan bisa uku, tare da cewa su ba su da ko asi a ciki. Idan mahaifiya ta ɗau ɗayan bisa shida, sauran fa uba zai zo ya jaye kayansa ya yi gaba. Za a yi wannan kasan ne min ba'ad wasiyatin, bayan wasiyar da shi wancan mamacin yusi biha, yayi wasici da ita, audainin ko bashi. Aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, la tadrun, Allah ya ce ba ku sani ba fa, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wane ne zai fara cin gajiyar wani? Wa ya san wani zai wa san gawo fari? Ai sai Allah. Faridatan min Allah, wannan fa kaso ne Allah ta'ala ya raba shi da kansa. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah masani ne kuma gwani. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Na'am.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Na'am.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Na'am.
وصية من الله، والله عليم عليم.
Allah shi ba da lada. Eh, ara mahi abu do mana can ango kafin mu je. Insha Allah ta'ala. Ko da ke dama tana nan cikin zuciya. Ina Allah ta'ala ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum. Kuna da rabin abin da matanku na aure suka mutu suka bari. In lam yakul lahunna walad. Za a yi hakan ne idan ba su da ɗa tare da ku ko wani gida. Ka gane, kada ka ce ai ban haihu da ita ba, can wani wuri ɗan yake, to ai ɗanta ne, yana da haƙƙi. Idan babu ɗa a gidanka ko wani gida, ba ta da jika a gidanka ko wani gida, ba kowan kowa, to shikenan sai a raba dukiyar ta biyu ka kwashe rabi. Amma da shar'i mai kullahunna walad, fa in kana lahunna walad, idan kuwa ya zamana cewa suna da ɗafa a gidanka ko wani gida ko jika ko jikan jika, falakumur rubu'u, to wannan dan ya muku cikas, ya danne ku daga matsayin cin rabi, ya mai da ku matsayin cin mai ɗayan bisa huɗu, 1 over 4 kenan. Abinda za a yi kenan mimma tarakna, na abin da suka mutu suka bari, min ba'di wasiyatin, za a raba gada ne bayan wasicin da yusi na biha audaini, su matan suke wasici da shi ko kuma bashin da ake bin su. Fa in kana walahunna rubu'u, su kuwa idan ku ne kuka mutu fa, to matan ku na aure suna da arrubu, ɗayan bisa huɗu, 1 over 4 farkon fari kenan, mimma taraktum, na abin da kuka bari na dukiya, in lam yakul lakum walad, idan ba ku da ɗa, eh mana, idan ba ku da ɗa, suna da ɗayan bisa huɗu, 1 over 4. Fa in kana lakum walad, idan kuna da ɗafa, falahunna thumun, Allah ce suna da ɗayan bisa takwas, 1 over 8 kenan. Ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa takwas, mimma taraktum, na abin da kuka mutu kuka bari. Za a yi hakan ne min ba'd wasiyatin, bayan wasicin da tusuna biha audain, kuke wasici da ita ko kuma bashin da ake bunku. Wa in kana rajul, idan kuwa wanda za a gada din wani mutum ne, yurasu, za a gaje shi, yurasu, mukula, za a gaje shi, mutum ne za a gada bayan rasuwarsa, bayan mutuwarsa, bayan wafatinsa. Yurasu, warisa, warisa da ca ya gada, yarisu yana gado, yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub. To idan wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan mutumin da za a gada ya kasance matsayin kalala, wane ne kalala? Wanda ba shi da tushe, ba shi da me reshe, shi la far'a lahu wala asal, ba uba ko kaka ko abin da ya sama, sannan babu ɗa ko jika ko abin da ya ƙasa, babu. Aw imra'atun, ko kuma wata mace ce ita ma turasu kalalatan, za a gaje ta matsayin kalala. Shi kalala din namiji ko mace duka ana kalansa matsayin kalala. Namiji kalalatun, mace kalalatun. Ka gane ai? Inda kai a laraucinka za ka yi, kai ka ce macen ce za a ce makalalatun, shi kuma namiji a ce shi kalalun. Kila haka ne ko? To da mace da namiji kowa kalala ake cewa. Idan mace ce za a gaje ta matsayin kalala fa. Walahu akhun, sai kasance shi wancan dan uwan da ya mutu ya bar dan uwansa, yana da dan uwa wanda suka hada uwa, mukula, dan uwan da aka hada mene? Uwa. Au ukhtun, ko kuma yar uwar da ya hada uwa da ita ba uba ba, ba dan uwan da aka hada uwa da uba ba, ko dan uwan da aka hada uba, ko yar uwar da aka hada uwa da uba, ko yar uwar da aka hada uba, a ba su ake magana ba. Ana magana kan mutlaqan dan uwan da aka hadu ta wajen uwa ko yar uwar da aka hadu ta wajen uwa. Me yasa aka ce ana magana kan su ne? Saboda kasau ko alƙalumman da ita ayar ta baka shike gwada cewa kaso ne na wajen uwa. Abinda kasan uba ke ɗauka za mu gani a ayar da ayar ma zai karanta mana nan gaba. Falikulli wahidin minhuma, kowanne ɗaya daga cikin waɗancan ‘yan uwa na ɓangaren uwa, kowanne daga cikinsu yana da asudusu, ɗayan bisa mene? Ɗayan bisa shida. Amma za a yi hakan ne min ba'adi wasiyatin, bayan wasicin da na yi tsallake. Fa in kanu aksara min zalik, idan sun fi biyu fa, sun fi biyu, abin da ya wuce su da yawa ne, to yaya za a yi? Allah ce fahum shuraka'u fi thuluth, za su yi tarayya ne a cikin sulusun dukiyar, ma'ana 1 over 3, ɗayan bisa uku. Kamar yadda can da ɗaya mutu ya bar uwa da uba, ya aka ce uwa na da kaso nawa? Ɗayan bisa uku, uban zai kwashe sauran. To nan ma kasan da uwa za ta ɗauka shi za su ɗauka a matsayin ita su ‘ya'yan kenan. Allah sa mun gane. Za a yi hakan ne min ba'adi wasiyatin, bayan wasicin da yusa biha audainin, ake wasici da shi audainin ko kuma bashi ghaira mudarrin. Wannan ghaira mudar din sifa ce ta wasiya, ba sifa ta gado ba. Ka gane ai? Sifa ce ta me? Wasiya, ba sifa ta gado ba, shi ta bashi ba. Shi bashi ko da zai cinye dukiya duka, dole a biya masu bashi bashin su ai. Haka ne ko ba haka ba? Dole a biya masu haƙƙi haƙƙinsu. In ma ya kasance kowa ya kwashe, ya zama na sai dai yanzu bashin kuma ya saura, ga kuma dukiya ta ƙare, sai a zo a raba magada gashin a bashin, kowa gwargwada abin da ya samu na kuɗi, gwargwada abin da zai biya na bashi. Allah kar ka mana haka, Allah kar ka nuna mana haka. Mun fahimta yi. Ghaira mudarin, wasicin da babu cutarwa. Idan akwai cutarwa cikin wasici ana canza ta. Allah ce wasiyatan min Allah, wannan umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Wallahu alimun halim, lalle Allah masani ne kuma mai haƙuri. In bacin hakurin Allah da ba mu san inda muke ba a yau, dan an saba dokokin tuni. Na'am, arama.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Na'am.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Kuma
يبين الله لكم أن تضلوا.
Inam.
والله بكل شيء عليم.
Jazakumullahu khairan. Yastaftunaka, suna neman fatawarka, suna tambayarka ya kai mai ɗaukar karatu. Na'am. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, suna neman fatawarka game da lamarin kalala. Allah ce kul, ce ne da su, Allahu yuftikum fil kalala, Allah shine zai baku fatawa game da lamarin kalala. Saboda waccan ayar da ta yi bayani kan kalala ta yi taɓo wani ɓangare ne, ba ta taɓo ɗayan ɓangaren ba. Saboda ‘yan uwa kala biyu ne, ko in ce maka kala uku. Akwai wanda aka haɗa uba, akwai wanda aka haɗa uwa, akwai wanda aka haɗa uwa da uba. To sai aka yi magana kan waɗanda aka haɗa uwa da su kawai, ba magana kan waɗanda aka haɗa uba ko uwa da uba ba. Shaƙiƙai kenan. Yaya za a yi? Sai aka Allah ce to ce ne da su, Allah ne zai ba ku bayani game da lamarin kalalan nan. Inimru'un halak, idan wani mutum ya mutu, kaji halaka, wani mutum ya mutu, hatta idza halaka qultum la yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Annabi Yusuf kenan yake ga masa har lokacin da Musa ya mutu, ka gane ai. Laysa lahu walad, idan wani mutum ya mutu ba shi da da ko jika ko uba ko abin da ya sama, walahu akhun awalahu ukhtun, yana da ƴar uwa wadda suka da uba ɗaya da ita ko uwa da uba. Allah ce falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ya bari. Rabi za a tattare mata rabi, idan miliyan 100 ce za a bata 50. Ka gane ai. Wa huwa yarithuha, idan shine fa zai gaje ta a matsayin kalala, zai kwashe dukiyar duka, illam yakul laha walad, idan ba ta da da. Fa in kana tasnataini, idan mata ne yan uwa guda biyu ya bari, falahuma as-sulusani, to suna da biyun bisa ukun dukiyar da dan uwansu ya bari, mimma taraka, na abin da dan uwansu ya mutu ya bari. Wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisaa, idan ko waɗanda za a ga daɗin ƴan uwa ne gaurai maza da mata fa, Allah ce to za su rabe dukiyar duka. Falizakari mithlu hazzil unsayayn, namiji yana da biyu, mace na da ɗaya. Wancan kuma aka ce fa mushuraka'u fi thuluth. Kaga bambancin abin da ya shafi ɓangaren uwa da kuma ɓangaren mene, ɓangaren uba. Allah ta'ala ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah yana muku bayanin dokokinsa ne dan kar ku bata. Wallahu bi kulli shay'in alim, hakika Allah masani ne akan dukan komai. Mun gane ai. To wannan shine hakikanin bayanin. To amma ka san yaya za a yi kasan, ka gane ai. Sannan menene ma shi kan shi gado din? Ba a samun gado sai an samu wasu abubuwa guda uku. Na farko sai an samu wanda ya mutu. Idan an samu wanda ya mutu, almayit kenan, za a samu wanda aka bari wanda zai yi gado. Idan an bar wanda ya bari, an samu wanda aka bari baya, far'i ko wani abu mai kama da haka, to ana buƙatar kuma abin da kuma za a gada din. Ka gane, an ya mutu bai da komai, sintil ya tafi. To ai kaga duk bayani ta ƙare ai. Duk bayani babu shi, shikenan. Kaga in aka samu waɗannan ababen guda nawa? Guda uku. To an samu abin da ake ce magado. To da aka samu gado, akwai kaso da Allah subhanahu wataala ya kasa, akwai alƙalumma, akwai numbers da Allah ya ware ya ce aba wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Dukkanin alƙalumman nan dukkanin sun kaɗe su duka. Alƙalumma nawa ne? Alƙalumma shida ne, biyar ka ƙara da ɗaya, su ne alƙalumman. Alƙalamin farko shine rabi, an nisfu kenan ko?
Na biyu shine me? As-sulusani, biyun bisa uku. Na uku fa as-sulusu, idan ka samu as-sulus. Na huɗu fa ar-rubu'u, in ka samu ar-rubu'u. Na biyar shine me? As-sudusu, ɗayan bisa shida kenan ko? Idan ka samu na biyar as-sudusu, ɗayan bisa shida, sai cikon na ƙarshen shine as-sumun, ɗayan bisa takwas. Mun gane ai, ɗayan bisa mene? Ɗayan bisa takwas. Waɗannan su ne alƙalima. Akwai wani da muka rage? Na'am, babu ko? Iyakarsu kenan. In ma dai za ka ci rabi ko me, ko sulusani biyu bisa uku, ko sulus ɗayan bisa uku, ko rubu ɗayan bisa huɗu, ko nawa, sudus ɗayan bisa shida, ko sumun ɗayan bisa takwas. To suwa ke cin rabi, suwa ke cin sulusani, suwa ke cin sulus, suwa ke cin rubu, suwa ke cin sumun a sudus, suwa ke cin sumunu? Akwai waɗanda ke shiga nan, akwai waɗanda kuma iyakar nan. To wannan sai mu kalli kalmar nan da masu rabon gado ke kira haba da baza. Haba da baza ce idan baka iya warware haba da baza ba, to baka iya raba gado. Kuma ita haba da baza yanzu sai nisa fa. Malaman da yawa an ka baze masu haba da bazan, wallahi ba su iya fasata, ba ta fasuwa. Haba da baza, ha ba gidan biyar kenan. Gidan mene? Biyar. Ba gidan mutum biyu. Alif da ya raba ba gidan mutum nawa? Mutum ɗaya. Da gidan mutum biyar, ba gidan mutum biyu again, za gidan mutum nawa? Gidan mutum bakwai. Ai lissafi ne. Ha babba dama tana ɗaukar biyar ne, ba tana ɗaukar biyu ne, alif ɗaya, ka gane, dal huɗu, ba biyu, zaira nawa? Bakwai. Idan ka ɗauko lissafin a ba ja da ha wa za ha ƙa ya, ka gane ai, a ba ja da ha wa za ha ƙa ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kenan. Ka gane ai, lissafi ne. Idan ka zo gidan abaja da hawa za haɗaya, sai ka zo gidan kalamana. Ko ka fara, kafin ka je gidan kalamana za ka fara su bakara, jalasa, damata, hanatha, wasaka, za'aza, hafaza, tadaga, aikasha. 1111 kenan. Sai ka zo gidansu kalamana. Ka gane ai. To shikenan. Yanzu mu bari mu shiga gidan haba da baza din. Su wane ne waɗanda aka yanka ma kaso aka ba su? Ga yayi mun ji Qur'ani ya ware ko? Wane na da rabi, wane na da ɗayan bisa kaza, wane na da kaza, to mu ji su dalla dalla. Su wane ne ma'abota waɗancan kasan? Na farko za mu ɗauki hababba, alhaɗin nan ko? Haba da baza, mu kalli haba da baza, ka kalli ta idanka. Hababba ba alubaki, dal ba zaira, haba da baza. To ka ɗauki hababba ɗin. Hababba tana nufin mutum nawa? Mutum biyar. To mutum biyar ɗin nan su ne waɗanda ke cin rabin gado. Masu cin mene? Annisfu. Masu cin mene? Ina so mai karatun nan da ku ne fa, don gobe in kun tashi kuma ku iya yi, ba in dinga zuba ba ni kaɗai, in na tashi kuma shi ke na tashi da abuna. Ka gane ai. Ha babba gidan mutum nawa? Mutum biyar. Mutum biyar ɗin nan su ne kamar haka. Na farko masu cin rabi kenan ko? Mutum biyar suke cin mene? Suke cinye rabin dukiya a wajen gado. Ga su kamar haka. Na farko azzauju, miji yana da me? Yana cin rabi ko baya cin rabi? Yana cin rabi. Albintu ta biyu kenan, ya wayan kana wahidatan falhanisu ma taraka, kaga tana da mene? Rabi. Na gaba shine bintul ibn, jika. Ita ma tamkar ya ce ai. Ka fahimci abin? Kamar yadda idan da jika ne namiji to matsayin ɗaya yake. To wannan jika ce mace, kaga tamkar ya take, za ta samu me? Za ta samu rabi kenan ko? Sai al'ukhtu Ash-shaqiqa, ka gane ai, al-ukhtu ash-shaqiqa wal ukhtu li'ab. Al-ukhtu ash-shaqiqa, yar uwa wadda aka hada uwa ɗaya uba ɗaya, tana da me? Tana da rabi ita ma ko? Nawa kenan? Hudu kenan ko? Sai yar uwa da aka hada uba kawai da ita, ita ma me ke gare ta? Tana da rabi. Aya ƙarshe da muka karanta, falhanisfu. Mun fahimci abin? Mun samu mutum nawa? Biyar. Mun buge gidan wa? Gidan ha babba. Yawa, mun wuce gidan mene? Gidan ha babba. Ina za mu je yanzu? Gidan ba. Gidan ba. To shi gidan ba ɗin nan gidan mutum biyu ne kawai. Mutum biyun nan kuma ana maganan masu cin rubu'i ne. Masu cin mene? Rubu'i. Me rubu'i? Ɗayan bisa hudun dukiya. Ko kai aka ƙyale ka kasan mutane ke cin rubu'i yayi. Mutum biyu ne, kuma dama haka aka gansu tare suke. Wa ke iya cin rubu'i? Suwaye? Miji da mata. Miji zai ci rubu'i idan mata tana da me? Tana da ɗa. Mata za ta ci rubu'i idan miji yana da me? Idan miji bai da ɗa. Kaga idan mata na da ɗa, miji zai ci rubu'i. Idan miji bai da ɗa, ita kuma mata za ta ci me? Rubu'i. Kaga bil aksi kenan. Mun fahimci wannan? Su ne kaɗai guda biyu na suke cin nawa? Ɗayan bisa huɗu ba kenan ko? Sai alif wanda ya gitta haba, gidan mutum nawa? Mutum ɗaya. Shi ne wanda ke cin thumuni, ɗayan bisa nawa? Ɗayan bisa takwas. A duk cikin masu cin gadowa ke iya cin ɗayan bisa takwas? Mace ta aure, ko ita ɗaya ko da yawa. Kun ga mun samu gidan nawa? Mutum ɗaya kenan ko? Ha ba guda uku. Sura me? Da ba za, da ba za. Dal, gidan nawa? Gidan huɗu, mutum huɗu kenan. Su ne masu cin asulusain, biyun bisa nawa? Biyun bisa uku. Wanda ke cinye biyun bisa uku, 2 over 3 kenan. Su kuma su wane ne? ‘Ya'ya mata guda biyu da aka mutu aka bari. Eh, ‘ya'ya mata guda nawa? Guda biyu, falhumar sulusani, abinda aka faɗa kenan. Sai kuma jikoki na ɗa, amma ‘yan mata ne. Kaga su ma tamkar me suke? Tamkar ‘ya'ya ne mata. Suna da mene? Suna da biyu bisa uku. Sai kuma a wanda aka samu ‘yan uwa mata guda biyu waɗanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da ɗan uwansu a babin kalala, shaƙiƙatan. Babu mene? Kalala. Ya mutu ya bar ‘yan uwansa mata guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, za su yi me? Za su ci biyun bisa uku. Sura guda ɗaya ko? Sai me? Sai uktani li ab, ‘yan uwa guda biyu mata waɗanda aka haɗa uba da su, suna da nawa? Suna da biyun bisa uku na duke da ɗan uwansu ya mutu ya bari. Kaga idan mun haɗa mun samu guda nawa? Guda huɗu kenan ko? Kaga mun shiga gidan ha ba, mun zo gidan da, sura ba ta biyu ko? Ba za, harfa guda biyu suka rage mana. To alba'u fa, waɗanda ke wannan anguwar masu cin ɗayan bisa uku ne, su kuma su biyu ne. Eh, su biyu ne ke cin nawa? Ke cin ɗayan bisa uku. Na farko akwai uwa. Eh, uwa idan an mutu an batta, daga ita sai uba, babu ‘ya'ya babu ‘yan uwa, za a ba su mene? Za a ba ta ɗayan bisa uku. Idan ba shi da ‘ya'ya, fali ummihi as-sulus, abin da aka faɗa kenan, uwar tana da ɗayan bisa biyan bisa uku. To sai waye cikon na biyun da ku nake? Uba ba ran da uba zai ci ɗayan bisa uku. Malam Shamsu, ‘yan uwa na wajen uwa, haka yake, barakallahu fik. ‘Yan uwa guda biyu na wajen wa? Waɗanda aka haɗa uwa da su, ‘yan uwa na wajen uwa, su ma suna cin mene? Al'ikhwa, waɗanda suke da yawa. Wa in kanu ikhwatar rijala wa nisa'an, wa in kanu akthar min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. ‘Yan uwa na wajen uwa, Idan sun wuce ɗaya, biyu, uku kuma sun kasance gamaɗe, Allah ce to za a ba su mene? Ɗayan bisa uku. Wannan shine gidan biyu. Me ya rage mana yanzu, ‘yan uwa? Eh? Za zaira haba da baza a buga ta a allo, a maka haka, a maka haka, a yi ta maka yawo da hankali, sai a yi watanni baka gane abin da ake nufi ba, don ba a biyo hanyar da za ka gane din ba. Amma dai insha Allah ina sa ran wannan karatun da zan maka ko nake maka yanzu, insha Allah ta'ala idan ka je ka bi shi ka nutsu, da izinin Allah za ka fahimci abin, za kuma ka gane insha Allah ta'ala. Za a yi rage mana ko gidan mutum nawa? Na ce mana zaira tana ɗaukar mutum nawa? Tana ɗaukar adadin lissafin bakwai kenan. Shi gidan mutum bakwai shine waɗanda suke cin cikin kaso da aka kasa guda, guda shida. Mun cinye na ɗaya, annisfu, mun cinye a thuluthaini, mun cinye athuluthu, mun cinye arrubu'u, mun cinye athumunu. Wane ya mana saura yanzu? Eh, saura guda ya mana saura, wane ne? As-sudusu. Ai mun faɗi an-nisfu, thuluthan, as-thuluth, ar-rubu', as-thumun. Wane ne ba mu faɗa ba? As-sudus, ɗayan bisa shida. To suwa yake cin ɗayan bisa shida? Su kuma wasu taron jama'a ne guda bakwai. Su nawa? Su bakwai. Za mu ji su kamar haka. Na farko akwai uba. Eh, uba yana cin ɗayan me? Ɗayan bisa shida idan akwai ɗa. Haka ne ko ba haka ba? Uwa tana cin ɗayan bisa shida. Guda nawa kenan? Biyu kenan ko? Sai kaka. Eh, kaka idan babu uba kuma ya kasance akwai ɗa, zai tsaya matsayin wa? Matsayin uba. Uba yana cin nawa? Ɗayan bisa shida ko? Sai kaka mace, ita ma ka gane ai. Kaka mace ita ma idan babu uwa sai ta yi mi? Sai ta sauko aljaddatu kenan. Guda nawa kenan? Mun samu huɗu ko? Sai jikanya. Jikanya, ka gane jikanya? Ka san jikanya ai? Diyar da ɗa ya haifa, diyar da ɗa ya haifa, ita ba namiji bace, mace ce. So ka za ta shiga layin wa? Layin mata. Kamar yadda uwa tana layin mata, to shi ita ma nan tunda mace ce za ta shiga layin me? Layin mata. Sai al'ukhut, wadda aka hada ‘yar uwa da aka hada uba da ita. ‘Yar uwa, ya abin yake ne? ‘Yar uwa wadda aka hada uba da ita, idan da me? ‘Yar uwa da aka hada uba da ita, ya salama, ya lissafin yake? ‘Yar uwa lil ab wal akh aw al ukht li um. ‘Yar uwa wacce aka hada uba da ita, idan ya kasance ta haɗu da ‘yar uwa shaƙiƙiya, mun kula, ‘yar uwa shaƙiƙiya, muna jina, ‘yar uwa shaƙiƙiya idan an mutu an batta babu ɗa, nawa ne kasanta na wajen ɗan uwanta? Tana da ɗayan bisa nawa? Bisa. ‘Yar uwa shaƙiƙiya, ‘yan uwa, ‘yar uwa shaƙiƙiya wadda ake uwa ɗaya uba ɗaya da ita, idan ɗan uwanta ya mutu a matsayin kalala, tana da rabin dukiya ne, tana da rabi. Ka fahimci abin? To wannan ‘yar uwar ita kuma sun haɗu da wannan wadda ke da rabi, ita kuma ta ɓangaren uwa ne, kaga kenan ita za ta ɗau me? Ɗayan bisa shida shine nata kasan. Sai wanda ya rage shine ɗan uwa da kuma ‘yar uwa wacce aka haɗa uba. Wannan mu kula da kyau. ‘Yan uwa ne guda biyu suka haɗu, wannan uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi, wannan kuma ubansu ɗaya. Ka kula, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan kuma uba ɗaya, wani ya fi kusaci? Wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko? To ita ke da rabi. Ka fahimci abin? Ita ke da mene? Rabi. Ita kuma wannan da suke me? Da suke uba ɗaya, ita ke da ɗayan bisa shida. Nan kuma ‘yar ɗan uwa ko ‘yar uwa wadda suka haɗa uba a uwa, kamar yadda muka gajiwa a can, ɗan uwa wa likulli wahidin minhuma as-sudus kenan ko? Kowane ɗaya na daga cikin mene? Yana da ɗayan bisa shida.
Waɗannan su ne ɓangarori da Allah ta'ala ya yanka ma kaso, cewa kaza na da kaza, kaza na da kaza, kaza na da kaza. Mun ji gadon kansa, abin da aka bari sai an bari an samu mutuwa, mutum bai mutu ba a raba gadon shi, ka gane ai, sai ya mutu. Idan ya mutu ya bar dukiya, sannan kuma an samu magada waɗanda za su yi gadon, sai a zo a yi wannan kasan. Idan kuma babu kowa fa, to shi kenan dukiya ta zama ta al'umma da ke waje ne, ba kowa. Shi daga nan Katsina ya tashi ya je can cikin Chadi, ba kuma wanda ya san inda ya samu asali. Ya ƙare rayuwarsa bai gaya ma kowa inda yake ba, ya ƙare rayuwarsa ya mutu kuma ya bar dukiya. Dukiyar tawaye ta gwamnati ce yayi, illa iyaka kaga ba a samu mai gado balle tana zo a raba. Mun fahimci abin, mun ga mamaci, mun ga ya bar dukiya, mun ga kuma yadda za a kasa ga magada. Sannan mun ga irin alƙaluman da Allah ya buga guda shida: rabi, ɗayan bisa uku, biyun bisa uku, ɗayan bisa huɗu, ɗayan bisa shida, ɗayan bisa takwas. Waɗannan su ne. Sannan kuma mun ga suwane ne ke tarayya da musharaka a ciki. Abin da ya rage mana shine mu ba da misali, a ce Malam Audu ya mutu. Wa idza mata al-abdu kenan, kaga eh, ba fa da kai nike ba fa, ka gane ai, ba da kai nike ba, ka gane ai, ba da kai nike ba. Saboda ka wannan misalin da za mu buga yadda ake kasawa gashi dalla dalla, akwai masail ɗaya bayan ɗaya, matsaloli 10, eh, goma sha nawa muna da matsala 14 ko sama da ma 14 ba ne, sun wuce nan. Matsala 10, ya salam, to haka yake 14 ne. Insha Allah ta'ala za mu ji su idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Eh, idan Allah ya kai mu gobe, in kana so ka je da za a kasa din, gashi an bar kaza, an bar wane da wane da wane, yaya za a kasa? Insha Allah ta'ala sai mu haɗu gobe da ƙarfin ikon Allah. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muke saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sirri zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke ba su hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. ‘Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko ba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salata annabi tare da istighfari, mu haɗu a fati. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.